Sannan kai da kake musulunci kai munna a ce laifi kai. Sannan wani dalilin, yau a duniya ba za ka iya kirgara ne ko ba, ina jin jiya ma an yi ranar human rights ko kaga ita ke ta ɗagawa. Akwai ranar mata, akwai ranar yara, akwai ranar ma'aikata, akwai ranar democracy, akwai ranar wankin hannu, duk su ake ta ɗagawa. Yaranmu suna sani, in baka ɗauko su ka koya musu ta annaba sai a dabbarce za a raba a kada annaba sai a raba zuri'a ka kaf. Makamin da ake yaƙakka da shi dole da irinsa za ka yi yaƙi. Mu nan mu ne muke nawa Yarabawa duk wata sai sun yi maulidi. Akwai Professor Shitu, University of Lagos, ya taɓa zuwa nan Kano za mu yi conference, aka sauke shi a Ni'ima Guest. Muka je da la'asar muka same shi, muna in hira da shi, ya ce, "Professor, kai ina maganar Shekul Maulid?" Sai ce, "Kun samu nisa muke haka? Wannan ranakun da aka sassaka na duniya, ana ta tafiya, ana ta matse 'ya'yanmu, ana ta share musu musulunci, za a waye gari an nesanta su da annabi sama gaba ɗaya. Shi sa duk wata muke yi a sa mutum alkyabba ya hau doki a zaga garin Lagos da shi ana Shekul Maulid, sai saboda a dawo wa 'ya'yan musulmi maganar Annabi alaihi kar taɓa ci a ransu." Duk gidajen duniya ba wanda ya wuce gidajen kira ya ce wannan abun ba daidai ba ne, ya gidadanci. Duniya tana yaƙar mu, ana cinye mu, sannan kuma a hana wannan. In ana wannan, yaran ba za su manta komai ba, za ta cusa musu ɗabi'u da komai. Sannan Qur'ani ya bar Suratul Ahzab, duk a yaƙe-yaƙen Annabi sun babu wadda Allah ya bar sunanta shi ita, saboda ita yaƙi ce akan manufa, ana bugawa da abokan gaba, kana kan manufa ba za ka sauka ba. Da abin da sabai suka yi a wannan kenan. To wannan shine dalilin irin wannan tararruka. To sai a gwada a ganin in daidai suke da bal, bai hankali ya auna. Saboda haka akwai buƙatar mutum ya tuba, ya kiyaye harshe, domin zai iya cutatar da shi. Ta ma Annabi sun an tambaye shi, masahabi ya ce, "Ma akhawafu ma takhafuhu alayya?" Bai kafi jiya mun tsoro? Sai Annabi sai zaro harshen sai ɗora ɗan ya ce wannan duk sharri ba abin da ya wuce shi. Ya ce babu ne sa mutum ya dake a cikin wuta sai girbe girban harshe. Ko mutum shi bai baya to ya ja bakin sai ya shiru sai ya kuɓuta. Amma in ya tambayi masu shi suka ba shi dalili, in akwai dalili sai karɓa. Domin Fir'auna da ya ce da nan wasu alasima zai sa sha kurkuku, sai da ya ce masa, "Awa lauji ituka bi shay'in mubin?" Ko da na da hujja, sai ce fati biha. Ya she Fir'auna zai nemi hujja akan abin da wani ke shi musulmi yake nema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.